إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, kamar yadda muka gani a rubuce, akwai wata matashiya mai muhimmanci da take kai komo, duk da ta daɗe, kusantin abin da ya faru shekara ta 2015 da 'yan Shi'a a tarihin Najeriya, wanda shine mafi munin halin da 'yan Shi'a suka taɓa tsintar kansu. To tun wannan lokacin akwai wata matsaya da 'yan Shi'a suka faɗi cewa wai su in aka taɓa su za su ga baya na duk wanda ya taɓa su. A ƙarƙashin haka sun yi celebration na mutuwar shugaba Muhammadu Buhari, Allah ta'ala ya gafarta masa, ya haskaka kabarinsa, ya sa ya huta. Sun yi celebration sosai akan mutuwar ainihin wato shi Baba Buhari. 'Yan Shi'a sun yi munna, suka ce ai dama haka mu muke, mu 'yan Shi'a, wai su duk wanda ya taba su sai sun ga bayan shi. Suka yi munna sun ga bayan Malam Muhammadu Buhari, Allah ta'ala ya gafarta masa, ya masa rahama. To kowa ya san cewa mu ba mu shiga abubuwan wani ɗan siyasa. Wani ma zai mamaki ya ga sunan 'Yan Rufa'i a kan sikirin, irin wanda suka yi, irin yadda wasu suka yi ta mamaki lokacin da suka ga sunan Muhammadu Buhari a sikirin ɗin Malam Baffa Hotoro lokacin da ya yi kariya gare shi lokacin da 'yan Shi'a suka taso masa. To kusan Muhammadu Buhari ko me ya yi, ko dannewa idan ga tun daga Abuja yana yayyanka musulmi, tun da dai har ya mutu, ya mutu da musulunci, yana la ilaha illallah, to ya fi arnan nan kun san ai. E, muna son sa, muna kuma fifita shi akan arnan nan na 'yan Shi'a. To ballatana Nasiru 'Yan Rufa'i, uwa uba, wanda shi yana da riɓin abin da Buhari ininki biyu. Kun san shi Nasiru 'Yan Rufa'i dambu ne mai hawa biyu. Shi bayan ya ragargaza Shi'a, arnan cikin gida, arnan ɓoye, sai kuma ya tafi arnan filin, su ma arnan Kaduna. Kowa ya shaida irin abin da suka fuskanta na taka birki da ba wani abu da ya musu, kamar inda 'yan Shi'a ba abin da aka yi musu illa taka birki. Za su yi tsageranci ga hukuma, hukuma ta ce a'a, ba a hukuma biyu, kamar inda Nasir Rufa'i ya saba faɗa gaba da 'yan Shi'a cewa ba a gwamna biyu. Ya ce 'yan Zakzaky yana son gwamna, kawai ya sai fom shi ma ya fito takara. To bari mu koma kan maganar mu. Yanzu Nasiru 'Yan Rufa'i yana da makiya guda biyu, duk arna, shi kadai ne musulmi. Yana da makiya guda biyu, zallan arna ba mis. Su ne arnan Kaduna, arnan zahiri, da kuma arnan 'yan Shi'a. Waɗannan makiya guda biyu suna ganin faɗuwar Nasiru 'Yan Rufa'i wani abu ne da za su zuba ruwa a ƙasa su sha. Saboda me? Kawai saboda Nasiru 'Yan Rufa'i ya hana arnan Kaduna kashe musulmi, su tare kwana Gwanin Gora ɗin nan, gwanin garin nan na Gwanin Gora, su kashe musulmi su yayyanka. Nasiru 'Yan Rufa'i ya ce a ƙarya ne, musulmi ya fi ƙarfin a dinga mai wannan yankan ragon. Shi kenan, ba abin da ya musu, ba abin da Nasiru ya musu. Shi yasa duk wani wanda yake da wayo a 2000, 2003, da biyar, da bakwai ya san kafin Nasir 'Yan Rufa'i ya hau irin yadda hanyar nan ta Kaduna take zama. Kai, jiya ina magana da wani ɗan kasuwa a nan garin Kano, babban mutum ne, mutumin kirki, yake cewa wallahi a lokacin akwai sanda sai da ya koma da baya, malam, ta hanyar Birnin Gwari, hanyar fitowa can ya koma ya je zagayo shigo Kano, saboda yadda ake kashe musulmi akan wannan hanya, arnan Kaduna suke kisa. To kusan Nasiru 'Yan Rufa'i, ni ba ruwana da siyasarsa, jam'iyyar da yake ciki ko fata ba na yi waita ci mulki kar ta faɗi, ba abin da ya shafe ni. Ina ba da mun fahimta, ba ruwana da wannan. Kawai dai Nasiru 'Yan Rufa'in nan yana da abu biyu. Abu na farko, musulmi ne, su kuma waɗancan arna ne.
To ban ga wani musulmin kirki da zai zo ya saka ƙiyayyar mu ɗan uwansa musulmi, kuma da laifin da ma bai gane ba, ana ta samai wasu riguna ne. Asalin laifin El Rufa'i shine ya ci uwar arna, shine ya ci uwar arna. Ina nufin arna biyu, ba yi da wani laifi bayan wannan. To wannan kuma ya kamata na dangin family Nasiru El Rufa'i su sani, ko mutuwa Nasiru El Rufa'i a Najeriya, ba ku da abin alherin da Nasiru yayi. Wallahi ku rubuta wannan, babu wani abin alheri da Nasiru bayan kasancewarsa musulmi ne shi. Wani aikin alheri da Nasiru yayi irin takawa waɗannan arna birki da i wajen zaƙewa da nuna sun isa har da kashe musulmai. Saboda haka mu Ahlus Sunna salafiyin, kun zaba ruwanmu da siyasar nan, amma bi yiwuwa afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Yanzu ya za mu ɗauki Nasiru El Rufa'i mu daidaita shi da waɗancan? Wai ya zama Nasiru El Rufa'i, wai arna suna celebration an ɗaure shi, yan Shi'a arna suna celebration an ɗaure shi, kuma wai kai ma musulmi duk mu ɗaure shi. Waye ya sa a ɗaure shi? Me ya sa ka ɗaure? Duk wannan bai shafe mu ba. Mu kawai dan Allah ku fahimce mu, wannan abubuwan na siyasa El Rufa'i, na ce muku babu ruwanmu da su. Nasiru El Rufa'i, jam'iyyar da yake te nasara a soke ta, kar Allah ya ba su nasarar zaɓe. Wallahi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma Nasiru El Rufa'i, wannan mutumin da ya taka wa arna birki, ya tsayar da arna gurinsu, wannan mutumin da ya tuna wa arna iyakarsu, kuma arna suna murnar wai yau wata kaddara, wata kaddara, sawa'un da gaskiyarsa ba gaskiyarsa, ni duk ba ruwana da wannan, duk bai shafan ba, wannan na 'yan siyasa ne. Allah ya sa wani ba zai sha wahala gane ni ba. Wannan da gaskiyarsa, ɗaura shin da aka yi ba gaskiyarsa, amma da muka ga arna suna murna, sai muka gano kai, muka ƙara gano tsadar Nasiru El Rufa'i. Sai muka ci a to ya kamata mu nuna mu kuma alhininmu, mu nuna cewa fa Nasiru El Rufa'in nan lalle arna murnar ku da wannan kaddara da ta faɗa masa, wallahi alladhi la ilaha gairuhu, wannan kaddara ba ta da alaka da ya taka kun da yi. Domin Nasiru wannan taka kun da yi, wallahi alladhi la ilaha gairuhu, ɗaukaka ce gare shi, daraja ce ga Malam Nasiru El Rufa'i. Wannan ƙaddarar ba ta da alaƙa da rusa 'yan Shi'a dai kai. In yana da alaƙa, ku 'yan Shi'a mahaukatan ina ne ku? Wai waye kashe Khamenei, wannan ɗan iskan na Iran da aka binne ran nan? Waye kashe shi? Trump ne. Yana nan yana hutawa, yana shan iska tatacciya. Ya nuna cewa Trump ya fi shi a gurinku. Eh, 'yan Shi'a ba ku da hankali. Ashe duk wanda ya taka ku sai jarraba ta same shi ya tuntube, sai ku celebration ku ce dan ya taba mu ne. Wani mai raunin imanin kuma yana nan yana ganin cewa eh, kuma ba gaskiya taba sunan da aka yi mai bishi ya sababa wannan masifar, shi ma fa ya taka wasu, wannan taka wasun da ishi yasa shi ma wani aljarraba ta same shi aka taka shi. Eh, Malam Nasir El Rufa'i, takawar da iwa 'yan Shi'a ya taka banza, duniya da lahira kawai aljanna yake jira da ƙarfin mulkin Allah akan wannan aikin. Fatanmu Allah ya ƙara kyauta da niyyar Nasiru El Rufa'i akan wannan hasanar da i. Wani kyakkyawan aiki ne da ni dai a Afirka, ba a Najeriya ba, ban taɓa ganin wani mutum, wani kwamanda da ya tsaya ya taka arna, ya taka arna har arnan suka shaida mun taku, ba a taɓa gani ba a tarihin Afirka irin abin da Nasiru El Rufa'i yake. Ai Nasiru El Rufa'i wallahi ko kuɗin jihar Kaduna ya sace, sai dai ku ce mu tara kuɗi mu biya ku, amma wallahi ya ci ba abin da zai samu zage shi bayan wannan aikin. Ya cinye kuɗin Kaduna, to wallahi sai dai mu koma yin bankin biyan ku kawai. Dan uwanmu musulmi ya zo maganin arna, sai kuma bai sani bai dan barar da fashin dankalin wani, kashin dankalin wani musulmi, to sai mu biya musulmin nan, mu ce ka yi haƙuri, mu za mu biya ka. Amma ka ce za ka yi adawa da Nasiru El Rufa'i, to kana taya arna ne. Ka ce za ka yi murna an ɗaura ɗan Rufa'i, to taya arna ne. Ko za ka mutu taya arna kake yi. Ba mu ce kai arne ba ne ba, amma muna shelanta ma ka taya arna fushi, kana fushi da fushin arna, arnan Kaduna waɗanda ya hana su kashe musulmi tun da ya hau mulki har yau. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, Nasiru El Rufa'i in an fito da shi, ni da zan yi gaba da gaba da shi, tambaya ɗaya zan mai: dan girman Allah, tun da kake wani aikin alheri ka taɓa yi da kake ganin ya fi abin da kai na takawa arnan Kaduna birki da takawa 'yan Shi'a birki? Wani aiki kake tsammanin kai?
Ni na tabbatar ba zai iya faɗa ba. To kawai zan mai tambayar ne dan koya mutu in ce shi kan shi Nasiru El Rufa'i ya san bai taɓa yin aiki ba da bakinsa da ya wuce wannan. Dan ni dai a iya sani na, duk alherin da zaka faɗa Nasiru El Rufa'i, baka isa ka faɗa alkhairin Nasiru El Rufa'i da ya wuce wannan ba. Sannan wani abu na biyu, wani zai ce Nasiru El Rufa'i ba dan addini ba. Ƙarya kake. Wannan aiki ai baya buƙatar niyya. Ba ya gaya maka yana buƙatar wata wai ya ce Allahumma inni nawaitu, balle ka ce bai yi Allahumma inni nawaitu ba. Ai mahallu halqalb, niyyarsa tana buƙata a zuci, zai aje wannan niyyar tasa. In ya aje ta a zuci kuma, ka yadda ko ka yadda, Allah shi ne zai mai muhasaba. Amma mu wannan aikin muke so ko mu kalla, nagari ne ko ba nagari ba ne aikin, shikenan ya isa. Aikin nagari ne ko ba nagari ba ne? Takawa arnan Kaduna, a daina yanka musulmi yankan rago, a daina rigimar arna da musulmi a Kaduna, ana kashe musulmi, a daina wannan hanawar, a daina zaluntar arna sunan shi. Yanzu idan muka ce za mu ta 2003 da suka je suka yi wannan abun aka tayar a Kano, ba su cutu ba arnan? In fada aka ce za a yi na jahiliya ne. Amma Nasiru El Rufa'i da i wannan abin ma taka musu birki, suka ce ba za su zaɓe shi ba. Ya ce 20% ne fa ku, 20% ne fa ku, dan ba ku zaɓe ni ba sai me? Ku ji tawakkali ga Allah. Bala ya iya tsayawa gaban arna, ya kuma dake a gaban arnan, ya nuna kuma baya arnan. Yau ga malamai nan sun fito siyasa sun tafi gurin arna. Nasiru El Rufa'i yana rigima da arna. Yanzu kai har kana da magana da zaka zo ka faɗa mana wai Nasiru El Rufa'i wai shi zaka zo ka dinga jinkirtarwa a ɓangaren san Allah da san manzo Allah sallama, a zahirin abin da ya bayyana gare mu? To ni abin da nake gani, ko ni aka ba gwamnan Kaduna, ba zan yi abin da Nasiru El Rufa'i ba wallahi. Saboda ina ga illata kuma babba abu biyu ce: ban da bokon da zan kare kaina a bokwance da Nasiru El Rufa'i iya kare kansa a bokwance. Sannan Nasiru El Rufa'i wani abu da iwa 'yan Shi'a, wanda 'yan Shi'a, abin da nake mamakin 'yan Shi'a, bari in ga muku wani karatu. Kun san cewa yanzu da za mu yi murna, 'yan Shi'a da muke murnar an kashe Khamenei, an kashe jagoransu, ce suka ce fa wai tunda muka yi murna to wai muna goyon bayan America, muna goyon bayan America. Ma'ana yin murna da mutuwarsa tare da cewa mu ajandan mu da shi daban, amma suka ce muna goyon bayan America ne, muna goyon bayan Isra'ila. To yanzu ku da kuke yin murna akan kama El Rufa'i, ba ku ganin arnan Kaduna su ma suna ta murna? Ba za mu iya cewa yanzu kuna goyon bayan arnan Kaduna ba kenan 'yan Shi'a? Yanzu musulmin da ma ba 'yan Shi'a ba, amma ba su gane haɗarin abin da yake ciki ba, wai suna ganin wai Nasiru El Rufa'i wai a corona bai yi abin da ya kamata ba. Yanzu corona kake tuhumar mutum da corona? To za ka tuhuma da corona, ka fara tuhumar wa za ka ƙyale a duniya? Yan wa musulmi, a taƙaice Nasiru El Rufa'i jagora ne da ya cancanci mu mai fatan alkhairi. Kuma mu ba mu ga wani a yanzu na Rufa'i ba shugaba ba ne. Kada ka ce wai muna kanikanci ne ga wani shugaba ko jam'iyyarsa. Wallahi jam'iyyarsa ta cikar ta ci, ba abin da ya shafe ni da ita. Ni ban ki duk a soke jam'iyyar Najeriya nan ba gaba ɗaya, a daina. Kai mu abin da muka so ma duka a ƙwace, a daina demokuraɗiyya nan mata Nasiru El Rufa'i. Yanzu me matsalar da ta faru yana Nasiru El Rufa'i? Ba ita ce demokuraɗiyya ce ta bashi matsala ba. Nasiru El Rufa'i, wannan irin aikin naka ba a demokuraɗiyya ake ba. Da zuwa kai kawai ka zo ka ce musulmi su taho za a yi aikin Allah, da tuni yanzu gaba ɗaya ba wanda zai sauke ka, don muna nan muna bayan ka. Yamma kaga yan demokuraɗiyyar nan, ka fita daga demokuraɗiyyar na ma'an Nasiru, ka fita. Mu ba ma demokuraɗiyya, ba ruwanmu da ita. Amma Nasiru El Rufa'i mutumin Allah da ya kamata musulmi su yi kishin sa ne. Wannan shine duk wanda ya san ya san cewa mu ba ruwanmu da zaɓe, ba ruwanmu da masu zaɓe, ba ruwanmu da komai. Wannan harkokin mun san cewa ba za su taɓa kai mu gaba ba, kuma ga irin matsalolinsu nan. Saboda haka yan musulmi, Nasiru El Rufa'i celebration ɗin da 'yan Shi'a suke yi ta koma ciki. 'Yan Shi'a ba za ku gushe ba cikin bukukuwa na baƙin ciki. Addininku ya faru cikin baƙin ciki da ɓacin rai da yanka jiki da dukan jiki da kuka da ihu da baƙin kaya. Wallahi wannan baƙin halin da kuke ciki 'yan Shi'a, na rantse da Allah shine addinin ku ya faru akai, shine addinin ku zai kare akai, kuma shine makomar shi ɗan Shi'a ya je wajen Allah. Wallahi wannan baƙin halin. Saboda haka wannan halin da kuka tsinci kanku, Nasiru El Rufa'i ba shi ya sa ku ba, Allah ne ya lazumta muku shi.
Shine kuma wannan ma'anar ta me? Ta Allah ya lazumta muku me? Azullatu wal maskana, ƙasƙanci da wulaƙanci ne Allah ya ɗora wa Shi'a da addinin Shi'a ila yawmil qiyamati, har ranar alkiyama a cikin sa za ku ƙare. Yanzu ku duba, akwai baƙin ciki da iwuce duk cika bakin nan da kuke akan Isra'ila, akan shugabannin duniya sun kisi abin da ya kamata akan Falastinawa. Yanzu gashi kun kyara Falastinawa, kuna nuna za ku iya yaƙin gaba ɗaya. Yau gashi an zo an gicciye shugaban ku cikin 'yan mintuna. Kuma yanzu wai Trump ɗin da ya kashe shi, yanzu shi ma sai ya ce shine mai gaskiya kenan. Baba Buhari, Allah ya masa rahama, da ya mutu kun yi celebration, kun nuna farin ciki akan wai Baba Buhari ya mutu, wai kun ga bayan Baba Buhari. To shikenan, ga Nasiru Rufa'i, ba wai a ɗaure shi a prison ba, wallahi mutuwan ma zai yi, kuma ba a san gawa fara ba. Zai iya yiwa ya mutu kafin Zakzaky, amma wannan mutuwar dama Allah bai ce zai ɗauran El Rufa'i ba sai da ya taɓa ku. Dama Allah bai ce zai kashe Baba Buhari ba sai da ya taɓa ku, sannan Allah ya ce to tun da ka taɓa yin shi a bara kashe ka. Ko ku ne dama ran a hannun ku yake, kuka ce da ka taɓa mu za mu kashe ka, kuma yana taɓa ku kuka kashe shi. In babu ɗayan biyun nan, wanda mahaukata ne ku. Ya kamata ya zama za ku celebration ɗin mutuwar Baba Buhari da celebration wai musifa ta sauka ga Nasiru El Rufai. Wallahi Babu Nasiru El Rufai shi kan shi ya san taɓa kun da i wallahi bai da alaƙa. Muna da yaƙinin da ƙarfin Allah, muna da wannan tabbas, in Allah ya yarda babu abin da zai girgiza imanin Nasiru El Rufa'i, balle mu taron musulmin Najeriya da ya ceto mu daga arnan Kaduna, balle mu taron musulman Arewa da ya ceto mu daga sharrin yan Shi'a, sharrin Rawafid. Malam Nasiru El Rufa'i, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙwace ka, ya kuma barrantar da kai, ya kuma ƙwace ka daga dukkan wani mummunan hali da zaka shiga. Allah ya ma duk wata musifa taka da kake ciki. Kuma muna shelanta wa 'yan Shi'a, na rantse muku da girman Allah, Nasiru El Rufa'in nan dai da muka sani, muna fatan in Allah ya rubuta mai yin shugaban ƙasa, mu ne muku mummunar bishara. Mu ne wa arna, yadda kuka arnan Kaduna, yadda kuka ga arnan Kaduna, to haka muke suna kiyayya ga El Rufa'i, haka muke soyayya ga Nasiru El Rufa'i. Yan musulmi, muna san Nasiru El Rufa'i, muna ƙaunan Nasiru El Rufa'i, kuma dan Allah, dan aikin Allah da yayi na daƙile kashe musulmin Allah da yayi, dan taya Allah kishi da yayi ana kashe musulmi. Nasiru El Rufa'i, gwamnoni nawa aka yi? Me suka iya? Gwamnoni na uwar me suka tsina? Duk gwamnonin da aka yi, ba a taba gwamna a Kaduna, a arewacin Najeriya, duk arewacin Najeriya ba a taba gwamnan da iwa musulunci gata irin gatar da Nasiru El Rufa'i yayi ba. Saboda haka yan Shi'a, ku mutu, mutu bi ghaizikum, mutu bi ghaizikum, mutu bi ghaizikum, mutu bi ghaizikum, mutu bi ghaizikum. Saboda haka wallahi duk masu celebration, wallahi ku je ku mutu. Amma Nasiru El Rufa'i, da ƙarfin Allah da izinin Allah, da ƙarfin Allah da izinin Allah, Nasiru El Rufa'i sai dai 'yan Shi'a su mutu su bar shi, yana nan yana maganin Shi'a. Kuma ni na san ba zai rasa wata sabuwar ajanda ba ma da ƙarfin Allah akan ku, da ku da arnan Kaduna, taron arnan banza, arnan wafi. Allah ta'ala ya kwaci Nasiru El Rufa'i, ya kuma gyara masa kusakuransa, abin da ina ba daidai ba, ya Allah ka sa ya gyara, kuma ka tsare shi, ka kuma ainihin wato bashi nasara. Amma mu Nasiru Rufa'i, da za ma ka haƙura da wannan siyasa ta demokuraɗiyya, da ka ga yadda za mu zo mu sa khalifan musulmi. Ka cancanta ka zama khalifatul musulmi ne. Ai kai Nasiru Rufa'i ba magana gwamnan Kaduna ba ne ba, khalifatul musulmi ne, khalifatul musulmi ne kai, khalifa ne kai na musulmi yan Shi'a. Saboda haka lallai idan wane ya ci nasara, aka yi fada da wane da wane, sai wane ya yi nasara misali, wannan baya nuna wanda aka yi nasara ya fi wanda aka yi nasara a kansa gaskiya. Ballantana Nasiru El Rufa'i da ya fada da ku, yanzu ba ku kuke fada da shi ba, ko ku kuke fada da shi? Gwamnati wanda suke kama Nasiru Rufa'i yanzu ai ba shi a suke wakilta ba, ko shi a suke wakilta? To me abin celebration? Ko arnan Kaduna suke wakilta? Yanzu ina ga suwa ne ake zargin sun kama shi, ko ma suwaye kai?
Aikin banza. Ko su Turji ne suka kama shi, ba su ce maka saboda arnan Kaduna suka kama shi ba. Ko su Turji ne suka kama shi, ba su ce maka saboda 'yan Shi'ar Kaduna suka kama shi ba. To amma ga faɗa can ya balle tsakanin shugaban 'yan Shi'a da Trump, sai Trump ya yi nasara. Trump ya yi nasara akan shugaban Shi'ar duniya. Waye mai gaskiya kenan? Waye mara gaskiya? Waye ga bayan wani? Trump ya ga bayan Shi'a a duniya. Netanyahu shi ma ya ga bayan Shi'a a duniya. Waye mai gaskiya kenan? Faɗowar musifu baya nuna waye mai gaskiya, baya nuna wane ne mara gaskiya. Gane mai gaskiya da mara gaskiya din, dole mai za a koma gaskiya za a koma. Sannan wani abu mai muhimmanci, gaskiya na gama yana da muhimmanci, dole mu faɗe shi. Wai Nasiru El Rufa'i, wai me yawa 'yan Shi'a? Ce ya ce da su ku daina aƙidar Shi'a, ko ƙwace ice ku daina cin iyakar da ba taku ba, kuna iko da gwamnati, kuna taka gwamnati. Me asalin faɗan? Me Buratai ya musu? Me Buhari ya musu? Me sojoji suka yi musu? Bidiyoyin fa suna nan a duniya, ko ba sa nan a duniya? Na ɗaya kenan. Na biyu, arnan Kaduna me ya musu? Wani zai ɗauka wai muna nan muna wai ko zuwa iya dinga kashe arnan Kaduna kawai yadda su suke kashe musulmi a kawai. Nasiru El Rufai ba haka yi ba. Kawai dakatar da abin ya ce in aka ƙara zai tashi garin. Ko akwai wani abu da ya faɗa bayan haka? Babu abin da ya faɗa. A akwai masu magana zaɓe, ya zo yana Muslim Muslim, ko ba gaba ne ba? To 20% ba ya ce baya son ƙuri'a kuma ya muzalunce ku. Ina ga demokuraɗiyyar nan ne da muke neman tsarin Allah ya rusa mana ita a Najeriya. Sai mutum ya zo ya ce, "Habibu, ba sai ka zaɓen ba." To ai bai mun wulakanci ba, ko ba gaba ne ba? Kawai ce ya ce bai son ƙuri'a ta. To haka Nasiru ya ce kawai bai son ƙuri'ar arnan nan, shikenan. Ice ku 20 ne cikin 100, ba na son ƙuri'ar ku, kar ku zaɓe ni, don ba zan yi ra'ayinku ba. Ma'ana ba zan ɗauko arne ya zama mai mataimaki ba, musulmi zan ɗauka. Ya ce shi ba zai ɗauka ba sai musulmi ya zama mai mataimaki. Za su yi bore, ice kar ku zaɓe ni. Me laifin wannan abin a demokuraɗiyya? Ana neman ƙuri'a, ga wani ya zo ya ce ba son ƙuri'a. To wannan zai ƙara nuna ma nagartar Nasiru El Rufa'i akan ya sauka ya bi arna, ya ce fa sai ya haƙura da ƙuri'arsu. Waye zai iya wannan? Duk arewacin Najeriya masu tafiya coci, kana ganin za su iya cewa arnan Gombe ku zaɓe mu? Allah ta'ala muke roƙo ya mana gamdakatar, ya sa mu dace, ya kuma amfanar da mu da abin da muke hankalta muke fahimta. Amma mutane ya kamata zama masu hankali. Akwai barbarar tunani da ake, wani ɗan Shi'a ne ko zai fito a ɗan siyasa sai zo ya soki Nasiru El Rufai, kawai sai ka ɗauka wai ba iya 'yan Shi'a bane ba, ai ba iya 'yan Shi'a bane ba, Bello ba ma ɗan Shi'a ne. Bello ba abin da kai ka san hankali ne. Ce babu corona ma ƙarya ce. Mutum nawa suka mutu da corona? Ma'ana likitancin ƙarya ne. Wanda zai ƙaryata likitanci kuma mai koma Sambisa ba, mai zami mai. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.